إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. An yi maganan tarbiyya a Musulunci, duk inda kika je kika zaga zai koma kan uwa ne. Kasantuwa ta mace, zan karkata zuwa ga uwa ne. Ke a matsayinki da aka ce anti madarasa, ke makaranta ce, anti umma, ke al'umma ce. To zan dawo, dama ita tarbiyyar ai tana gurin uwa ne, tunda hatta mai gida in ya ɗan kauce, da hikimarki da baiwar da Allah ya yi miki ta kasantuwa ki ya mace, sai ki dawo da shi akan daidai da taimakon Allah a matsayinki. Shi Musulunci shine mai miƙa wuya, bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, shine Musulunci. Tarbiyya an samo ta ne daga mai kalmar Rabb, aka samu murabbi, aka samu murabbiya. Murabbi namiji, murabbiya ita ce mace. To kasantuwanki ke murabbiya ce, zan zagaya da mu ne tunda an hada abin da me da Musulunci. Yaya Musulunci ya ce ki yi tarbiyya? Yaya zai kasance miki mai sauƙi shi tarbiyyan? Kuma ya za ki yi in kin yi tarbiyyan ki amfana da shi duniya da lahira? Tunda mun sani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya rasu aikin shi yana yankewa sai mai guda uku: sadaqatu jariya, ko kuma ilimi mai gudana ya ba da wasu suke amfani da shi ko ya amfanar, ko kuma ɗa na gari. To ɗa na gari ya ƙunshi wa'innan duka abun guda biyu, sai ya haɗa da nashi sai ya zama guda uku. In kika samu ɗa na gari, za ki same shi yana mai ilimin da kika bashi na tarbiyya yana aiki da shi, kina samun lada a kan shi. Sannan me wannan sadaka mai gudana da take tafiya shine ana samun shi a mai ɗa na ƙwarai, zai zama bai da wani aiki sai aiki na alkhairi, bayan kin tafi ma zai ta yi miki sadaqatu jariya. Ashe me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, shi ɗa na ƙwarai yana iya ɗiban wa'innan guda uku ya zama mai 3 in 1. To ya za a yi ki samu wannan ɗa na ƙwarai ɗin? Dama an ce muku kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan kuma kiyaya ne, za kuma a tambaye. Wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya wa hiya mas'ula an ra'iyatiha fi baiti zawjiha. Ita ma mace makiyayiya ce, kuma za a tambaye ta akan abin da aka ba ta kiwo a cikin gidan mijinta. To tunda za a tambaye ki, za a tambaye ni akan abin da aka ba mu kiwo, yaya wannan abin da aka baki kiwon da za a tambaye ki akan shi, ya za ki gudanar da shi da in kika tsaya a gaban wanda ya halicce ki za ki iya ba da labarin ga irin tarbiyyar da kika mai? In kika yi mishi ma tarbiyya ta ƙwarai, sai ya zama cikin 'ya'yan da za su iya ceton ki ba tare ki da kin sha wahala ba. Misali, yaro ya zama mahaddaci, yarinya ta zama mahaddaciyar Alkur'ani, ta kai ga ke ta kai ki mizanin da za a sa miki kambu, crown, a gaban bainar jama'a a kiyama, ranar da kowa ke tashin hankali, sai a ce ku ku zo, a zo da 'ya'ya ahlul Qur'an, ina iyayensu, a sa musu kambu. Wanda aka sama kambu, Allah ya girmama shi, ai ba shi da tashin hankali, ba shi da tashin hankali. To ashe ɗa ya zama na ƙwarai kenan, ɗa ya zama na ƙwarai kenan. To yaya tarbiyya take a Musulunci? Zan zagaya da mu ne a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisi. Yaya aka ce a yi tarbiyya? Yaya za ta yi ɗan ya zama mai ɗan da zai amfane ki duniyanki da lahiranki? Aya Alkur'ani ta ce mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim: ya bunayya aqimu salata wa amru bil urfi wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azamil umur. An fara da sallah, sallah, an fara da sallah, da sallah ake magana a nan gurin. Saboda shi duk bawan da ya tsaye da sallah, ayar Qur'ani ta ƙara ce mana shine mai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle bawan da ya tsaye da sallah, sallar da aka tabbatar da sallah ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar inda kuka ganni ina yin ta.
Irin wannan sallar ce take mai tanha anil fasha wal munkar. Irin wannan sallar ce take hana alfasha da mummunan aiki. An fara miki magana mai akan tarbiyya, akan sallah. Ayar Qur'ani take faɗa: wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Annabi Luqman, Annabi Luqman baban tarbiyya kenan. Saboda ita Suratul Luqman daga farko har ƙarshe ba abin da take koya miki sai tarbiyyan kanki da ta zura'aiki, kanki da ta iyalinki. In kika shiga Suratul Luqman, yana ɗaya daga cikin abin da iyaye ya kamata ku zauna ku dinga koyar da 'ya'yanku, kuna koya musu, kuna fassara masu Suratul Luqman, saboda wa'azin da take ciki da tauhidi da kuma tarbiyya. Ke te miki tarbiyya, te ma ahalinki tarbiyya. Yana ma ɗansa wa'azi, yana masa nasiha da me? Kar ya haɗa Allah da wani, kar ya haɗa Allah da wani. Ya ce lalle shi haɗa Allah da wani zalunci ne mai girma. Zalunci, in ka ji an ce zalunci, ana nufin mai saƙo, saƙo ne mai girma sosai. To aya tana nuna mana kar ka bar ɗanka kenan mai akan shirka. Sai wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai anishkur li wal walidayka ilayya al-masir. Wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai, rauni akan rauni.